مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sabida ganin lokaci ya ƙure, sabida sifikan mu sun ƙone, huɗubar mu za ta canja, za mu kirayi junanmu zuwa ga al'amari na kiyama. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. To shi al'amari na kiyama, Allah ta'ala ya kawo alamomi, akwai manya, akwai kuma ƙananu. Akwai manya-manyan alamomi, akwai ƙananun alamomi. Ƙananun alamomi suna nan kamar haka. Manzo Allah ya ce cikin hadisi, yana nune kusantar lokaci, kwanaki a samu suna gudu kusa-kusa. Allah ya ce, alam yarau anna awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. Shin ba sa ganin yadda muke zuwa wa ƙasa muna tattakura ta, muna rage ta daga gefenta? Afahumul ghalibun, shin su ne suke da galaba? To da haka daga cikin ma'anan wannan aya yana gwada cewa za a takura ƙasa ta zamanto ita kanta madadin faɗin da take da shi a da, wurin da zaka iya hawa ka tafi akan mashin, yanzu sai ka tafi akan kafa. Ina ga ƴan uwa musulmi masu rayuwa suna iya gaskata wannan, wadda zaka ga takuran lokaci, wato takuran waje, daga nan zuwa can da yana da nisa, amma sai ka samu yanzu ya takura, bayi da faɗi. Zaka iya tafiya a kafa, kamar irin su Inkil, da ana shiga moto a yi lodi a tafi, amma yanzu da kafa ma zaka iya zuwa Inkil, kuma ana zuwa ma a je a dawo. Wannan duk masu hankali idan sun lura suna iya gane Allah yana nuna maka alama ne na duniyan ta zo ƙarshe, ita kanta duniyan tana shirin ƙarewa ne. Akwai alama na gaba, shine wato gudun lokaci. Duk manzo Allah ya nuna haka, a samu ranaku su dinga gudu akai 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 akai. Kuma duk mun zo irin yanzu wanda ana wayan gari, duk abin da kake da shi kai maza maza kai, idan ba kai sauri kai ba sai kaga lokaci ya kure maka. Duk wannan gudun lokaci ne, sai ga kwanakin suna karewa nan da nan nan da nan, sai ga shekara ta dawo kaman wata, sai zamanto wata ya dawo kaman sati, sai zama yini ya dawo kaman awa. Haka lokacin zai ta karewa. Amma ba masu gane irin wannan sai waɗanda Allah ya sa suke da imanin lura. An gane ko? Sannan akwai alamomin tashin kiyama kuma manya manya manyan alamomin tashin kiyama shine fitowar rana ta inda take fitowa, ta kuma faɗi ta inda ta fito, shine ta gabar kenan, ta fito ta gabar. Ina fata mun fahimta. Sannan daga cikin alamomin tashin kiyama a samu wato ainihin wata dabba da ta fito tana yin wa mutane magana. Akwai bayyanan dujal, duk alama ne na tashin kiyama. Akwai daga cikin alaman shine saukan Isa Almasihu, duk wannan alama ne na tashin alkiyama wanda manya-manya ne. Daga cikin alamomin shine tsatsagewan sama, mala'iku su sako, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Allah ya ce ranan da sama da ta tsatsage, sannan kuma mala'iku su faffaɗo su sassako ta wannan wajen. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman wa kana yawman 'ala al-kafirina asira. Mulki a wannan ranan gabaki ɗaya a hannun kowa ta ƙwace, na Allah ne shi kaɗansa. Duk wani mai mulki a ranan ya san ya rasa mulki in Allah ya yi haka. Allah ya sake bayani kuma daga cikin alamomin tashin kiyama shine jijjigan ƙasa. Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka jijjiga ƙasa jijjigawa mai tsanani, wa akhrajatil ardu athqalaha, zaka ga duk ƙasa tana fitar da nauyayen abin da ke ciki waɗanda suka narke. To duk Allah ta'ala zai umurni wa ƙasa ta fitar da shi, duk abin da ya narke zai fito. Shine zaka ga wasu sun ƙare sun narke a ƙasa, baka ma sani ba, mai yiwuwa makabarta ne wajen, amma an yi gini da shi. In Allah ya jijjiga ƙasan sai ga bango yana tsatsagewa, mutane suna faffaɗuwa a jikin shi. Sai ga duk inda ƙasa, duk inda ɗan adam ya narke, duk wani halitta inda ya narke, to zai fiffito a cikin ƙasan. Haka Allah ta'ala ya faɗa, wa akhrajatil ardu athqalaha. Allah ya sake cewa idza rujjatil ardu rajja, idan aka girgiza ƙasa girgizawa mai tsanani, wa bussatil jibalu bassa, akwai wato asalin duwar watsu su narke su zamanto kamar ƙura. Wannan duk alama ne na tashin kiyama. Allah ya ce wa yas'alunaka anil jibali Tambayanka suke dangane da duwar watsu waɗannan sandararru. Faqul yansifuha rabbi nasfa, kace musu Ubangiji na zai sheƙe su irin sheƙewa ta tashi kaman ƙura. Fa yadharuha qa'an safsafa, duk sai ka ga gabaki ɗaya duniyan ta koma babu dutse, ƙasa ce kawai safsafa a daidai, la tara fiha iwajan wala amta, baka ganin wani irin tudu da gangare a kanta, wala amta. Yawma idhin yattabi'una da'iya, a wannan rana zaka ga masu bin mai kira suna bin sa, la iwaja la, ba wanda ya isa juya, ba wanda ya isa kwana. Wa khashi'atil aswatu lirrahman, dukkan muryoyi gabaki ɗaya da su shiru wa Ubangiji, fala tasma'u illa hamsa, ba abin da zaka ji kawai gabaki ɗaya sai tafiyan kafa kawai, zaka ji kafafuwan mutane na kat kat. Ka tambayi Fulani in sun yi tafiya mai nisa ko in ka je aikin hajji, in an gaji zaka ji dunduniya tana kat kat. To abin da zaka ji kenan a lokacin, ba mai cewa kala, saboda Allah yayi kira. Yawma yad'ukum, ranan da Allah zai kiraye ku, fatastajibuna bihamdi, za ku ke amsawa kuna godewa Allah ta'ala, wa tadhunnuna illa bithtum illa qalila, za ku dinga tsammanin ma ba ku zauna a duniyan ba, akan ƙasan ba, sai kankanin lokaci. Duk lokacin da kai ta riga ta ƙare maka. Wani wajen Allah ta'ala yake cewa wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sun Allahi alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun. Allah ya ce wa taral jibala, zaka ga duwar watsu, tahsabuha jamidatan, in kiyama ta tsaya sai ka ga kawai kamar suna sandare, wa hiya tamurru marra sahab, zaka ga tana tafiya irin yadda tafiyan girgije yake tafiya a sama, ƙura ta zama. Sun Allahi alladhi atqana kulla shay, aikin Allah wanda yake inganta dukkan komai, innahu khabirun bima taf'alun, lalle Allah mai baku labari ne ga abin da kuke aikatawa. To duk wannan alamomi ne na tashin kiyama. To sai kuma maganar hisabi, tunda ana ta tafiya za a tafi wajen da Allah yake kira, kowa zai kama hanya zai tafi, tunda ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusbin yufidun khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Allah yayi umarni za a yi kira a wannan lokacin. To shine lokacin da kiyaman idan ta tsaya, za ta tsaya ne, akwai waɗanda suke raye, akwai waɗanda kuma sun mutu. Allah ya sa ba mu nan lokacin, domin manzo Allah ya ce kiyama da ta tsaya akan ashararai ne. La taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas, kiyama ba za ta tsaya ba sai akan mutane ashararai, waɗanda ma ba sa la ilaha illallah. Labari suke ji a iyaye da kakannu akwai wani kalma wai la ilaha illallah, akwai wani wanda ake ce masa Annabi Muhammadu wai ya zo. Allah kar ya kai mu lokacin. To wannan kun ga kafirai ne. To a wannan lokaci za a yi hisabi, za a yi hisabi tunda an je gaban Allah ta'ala. Hisabin da za a yi kuma ba a kan wannan ƙasan ba ne, ba a wannan rufin saman ba ne. Duk Allah zai rufe, zai canja sama, Allah kuma zai canja ƙasa. A wata wani waje ne Allah zai yi shari'a. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhuhum an-nar liyajziyahum Allahu ahsana. Nan Allah ya ce wa tara yawma tubaddalu al-ardu, ranan da za a canja ƙasa, ghayra al-ardi, ba wannan ƙasan da kuke kan ba, was samawat, da sama, ba wannan saman ba ne, wa barazu lillahi alwahid alqahar, kowa zai bayyana wa Allah ubangijin talikai wanda yafi kowa rinjaye, kowa a wannan ranar da ya bayyana ga Allah. To Allah ya yi umarni dole a amsa. To akwai hisabi, kafin hisabi sai an yi wani mutuwa, kowa ya mutu. Waɗanda suka riga suka mutu kafin ranar tashin kiyama su mun faɗa Allah zai umarni ƙasan ta jijjiga. Waɗanda kuma kiyaman ta tsaya a kansu suna raye, to su waɗannan su ne ake magana. Su Allah ya ce wa nufikha fi suri, za a yi huri a cikin ƙaho, fasa'iqa man fi samawat, dukkan waɗanda suke sama duk gaba ɗaya su mutu, wa man fil ardi, da duk halittun da suka yi saura suke ƙasa, da waɗanda suke sama da waɗanda suke ƙasa, duk waɗanda suka yi saura suke rayuwa, sai kowa ya mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Shine malamai suka ce mala'ikan mutuwa shine zai yi saura, daga shi sai Allah. Duk kowa ya mutu, ba wani a lokacin face ya mutu, sai mala'ikan mutuwa. Tun mala'iku sai sun mutu gaba ɗaya. Dan Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. To da haka har mala'iku sai sun mutu.
To an yi hurin ƙaho na farko kenan, ba wanda ya saura sai mala'ikan mutuwa. Sai Allah ya ce to sauran ni da kai ko ba wanda ya saura. Sai Allah ya ce to cire ran kanka da kanka ka mutu. A lokacin ne mala'ikan mutuwa zai ce dai ɗanɗana zafin mutuwa, ya Allah, inda na san haka mutuwa take da na roƙe ka ka ɗauke min cire mutane rayuka, saboda raɗaɗin mutuwa. Kun san manzo Allah ya ɗanɗani zogin fitar raye, wanda yake cewa wallahi inna lil mauti la sakarat, na rantse da Allah mutuwa akwai magagi, akwai wuya. Yace Allahumma hawwin alayya sakaratil maut, ya Allah ka rangwanta mun magagin mutuwa. Manzon Allah haka yake faɗa kafin ya mutu sallallahu alaihi wasallam. Wa man fil ard, duk halittan da ke sama, kowa abin da ke sama ya mutu, wanda ke ƙasa ya mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. To wannan hurin ƙaho na farko duk a mutu kenan gabaki ɗaya. Wanda suka mutu sun mutu, waɗanda kuma suke raye a lokacin duka sai su mutu gabaki ɗaya, illa man sha Allah. Thumma nufikha fihi ukhra, akwai hurin ƙaho ta ƙarshe, ita ce ta biyu. Fa idahum qiyamun yanzurun, sai kaga mutane gabaki ɗaya kowa ya sa ido yana tsaye, kowa ya fito, kowa ya tashi, gangan jiki da ta diddige ta tashi, na dabba ko na ɗan adam ko na aljan, kowa ya tashi. Mala'ikun da suka ɗanɗani mutuwan su ma duk sun tashi gabaki ɗaya. A lokacin ne Allah zai ce limanil mulkul yawm, nawaye mulki gabaki ɗaya yau? Ina masu mulki yau? Mulkin nawaye? Ba wanda zai amsa. Lillahi alwahidil qahar. Sai Allah ya ce to na Allah ne wanda yake marinjayi. Kowa ya tashi a lokacin. Illa thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. To shine Allah ya ce idza wan nazi'ati gharqa wan nashitati nashta fasabihati sabaqa falmudabbirati amra yawma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa. Kun ga hurin ƙaho ta farko da kuma hurin ƙaho ta biyu. To shine Allah ya ce wa wudi al-kitab thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Wa wudi al-kitab thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha. Ƙasa duk sai ta yi haske da hasken ubangijinta, saboda an canja ƙasa, an canja komai. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi alkitab, sai a sako littattafan ayyuka, kowa aikin da ya aikata sai a sako ta. Waji abin nabiyin, za a zo da annabawa. A ranar ne Allah zai tambaya, wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Za a tambaye mu me kuka amsa wa manzanni, me muka amsa musu, ina wanda suka kafirce wa manzanni, ina wanda suka kafirce ma abin da yanzu nake faɗa. Dan saƙon manzanni ne, sai ka amsa, sai ka ba da amsa labari, sai ka ba Allah labari. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab, za a sanyo littattafai, littattafan kuma akwai wanda zai karɓa ta dama, akwai wanda zai karɓa ta haguna. Amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafinsa ta dama, fa yaqulu ha ummu qra'u kitabiya, zai ki murna yana gwadawa baya jin tsoro. Wa amma man utiya kitabahu kuma bi shimalihi, wanda ya karɓa ta haguna, fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, zai ke cewa kaito na ina ma da baban wannan littafin ba, walam adri ma hisabiya, ban san me hisabi na da ta kasance ba. Shi da kansa ya hisabi wa kansa. Kuma ran kiyama Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah zai ce iqra kitabaka, ga ta a wuyarka, karanta littafinka da kanka, kafa bi nafsika al-yawma hasiba, ka isa wa kanka kai hisabi, ka kai kanka wuta ko ka kai kanka aljanna. Duk abin da ka aikata ga ta nan, duk abin da ka faɗa gashi nan, duk abin da ka gani gashi nan, duk abin da ka faɗa gashi nan, duk inda ka je gashi nan, ko menene gaba ɗaya gashi a rubuce. Yi hukunci wa kanka ka je wuta, ko yi hukunci wa kanka ka je aljanna, kai da kanka kai ka san inda kake. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce waji abin nabiyina, da azu da annabawa, waji abin nabiyina was-siddiqina wash-shuhada, wa wudi al-kitabu waji abin nabiyina wash-shuhada, sai a zo da annabawa da kuma masu shaidu da kuma masu shahada.
Ko masu shaida, wallahu alam. A wannan duka malamai sun faɗa, za a zo da annabawa, za a zo da masu shaida. To shaida kuma ya kasu kashi-kashi. Akwai shaida annabiyun, akwai shaida makani, akwai shaida zamani, akwai shaida alkitabi, duk waɗannan. Akwai kuma shaida a'dha. Shaida annabiyun, annabawa da su ba da shaida kun bi su ko kun kafirce. Akwai shaida makani, wurin da ka saba wa Allah zai ba da shaida cewa a wajen ne kai kaza kai kaza. Domin yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a wannan ranan ƙasa za ta yi magana da kanta, da ta ba da labari. Kaga shaida makaniyun kenan. Akwai shaida zamaniyun, time ɗin da kai wannan aikin mummuna ko mara kyau ko mai kyau, to a lokacin zai ba da shaida. Akwai shaida a'dha, shaida gabbai. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Ya sake cewa kuma yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu. Da kuma wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqa kulli shay'in wa huwa khalaqa kulli shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. An gane? A nan kaga duka za su ba da shaida ranan kiyama. Akwai shaida suna nan kala-kala wanda za su bayar akan mutum. So ana gwada lokaci da ke ba mu fara huɗuban da wuri ba, amma abin da muke isar da sako shine mu ji tsoron Allah. Duniya dai ta ƙare, ko kana so ko baka so, duniya ta ƙare. Abubuwan da ke faruwa a cikinta duk alama ne na tashin kiyama. Kawai in kana son ka gane, to ka yawaita karatu, zaka gane menene manzon Allah ya dinga faɗa na alamomin tashin kiyama. Amma jahili mara karatu zai haɗu da alaman tashin kiyama babba wanda za ta masa wa'azi, sai ya ɗauke ta abin rayuwa ne kawai, bai san ma manzon Allah ya magana akai ba. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة، إن الدنيا تذهب وتجيء. كم من حي وهو حاليا في داخل القبر. الموت باب كل حي داخله. الموت ماء كل حي شاربه. الموت لباس كل حي لابسه. لا بد لكل نفس أن تموت، كما قال الله عز وجل: كل نفس ذائقة الموت. ويقول في حق النبي صلى الله عليه وسلم: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. لا يخلد أي شخص مهما علت مرتبته ورتبته. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم مات، والنبيون ماتوا، ليسوا موجودين في الدنيا، لأن الدنيا فانية، لأن الدنيا ملعونة، لعنها الله ولعنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعض الناس يتركون وينسون أمر الحياة الأخروي. اللهم أعزنا وأكرمنا ولا تهنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.